Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Yan uwa, barka da sake saduwa da mu a cikin wannan darasi. A darasinmu na yau za mu yi darasi ne akan yadda ake yin verifying na KuCoin Exchange, wato za mu nuna yadda ake yin KYC verifications nasu, kamar yadda 'yan uwa suka yi ta mana kuma suna da bukatan a nuna musu yadda ake yin wancan verifications din. Ba don kuma ba, idan kuka kula da yanayin verifications na wannan exchange din, gaskiya is different from other exchange. Yanayin verifications na wannan bai zo daidai da na Gate.io ba. Yanayin verifications na KuCoin bai zo daidai da na Binance ba. Ba tare da na cika ku da surutu ba, kai tsaye za mu je mu nuna yadda ake yin wannan verifications din. Sannan muna sake tunatar da ku, wadda bai danna mana subscribe bai danna mana subscribe, sannan ya danna alaman kararrawa, da zarar mun ɗaura darasin mu na gaba zai tunatar da kai. Mun gode. Abu na farko da za mu yi a nan shine daga nan sama, ga nan ɗan daidai inda na ɗan kewaye ɗin nan, za mu zo mu taɓa kan shi kamar haka. Idan muka taɓa kan shi kamar haka, daga nan ga nan daidai wajen identity, za mu je mu taɓa kan identity domin ya ba mu dama mu shiga mu je mu fara wancan KYC ɗin. Zai buɗo mana da fuska kamar wannan. Daidai kan supplement informations ɗin nan za mu taɓa shi. Zai buɗo mana da wannan fuska kamar yadda kuke gani. Idan kuka kula daga nan ƙasa, ga nan daidai ƙasan wajen upload identity document photo ɗin nan, sun ba da yanayin dokokin da suke da buƙata a ga wanda zai yi verifications ɗin ya bi wannan dokokin matuƙar yana so verifications nashi ta yi. Na farko sai suka ce, "Please ensure the character on the identity document are clear and recognized in the photograph." Suka ce ka tabbata cewa documents ɗin da za ka yi wannan verifications ɗin da shi ya fita very clear. Idan aka ce very clear, abu na farko ka sani cewa ya fita yadda ya kamata. Idan rubutu ne, rubutun nan zai karantu sosai. Sai suka ce a recognize on photograph. Sannan kuma idan hotonka ne ma, kai tsaye idan an ga hoton, zai tabbatar da cewa kai din ne saboda yadda hoton ya fita. Sannan sai suka ba da format din, suka ce support format JPG and PNG, wato format na wannan photo din ya fita PNG ne, ya fita JPG ne da kuma PNG. Kamar yadda kuka sani, format na photo suna da yawa, to amma da majorities din fotuna ma gaskiya format nasu yakan zo ne da PNG da kuma JPG din, saboda ko a waya ma kai editing, kai tsaye da inda hoto ne zaka ga za ta baka wayannan format biyun ne, sai dai idan kai ka canza su. Sannan sai gaba kuma suka ce maximum file size 3 megabyte, wato suka ce mafi kololuwan girman wannan hoton kar ya taba wuce 3 megabyte, wato nauyin shi kar ya wuce 3 megabyte. Daga 3 megabyte ya yo ƙasa. Kun ga na farko hoto ya fita very clear, rubutu ya fita yadda ya kamata, hotonka ya fita, sannan size nashi kar ya wuce 3 megabyte. To amma ni a shawari, idan kai tsaye ma kana so ba tare da ka sha wahala wajen su rinka rejecting ɗin hoton da zaka ke sawa ba, kawai ka ɗau ID card naka. Idan ka ɗau ID card naka, kawai ka tafi wajen masu kwamfuta su ma scanning nashi gaba da baya. Idan suka ma scanning, kawai sai su tura ma da soft copy a cikin wayanka. Kawai kana zuwa idan ka sa zuwa da insha Allah za ga ba tare da sun yi rejecting ba, za ku ga sun karɓa. Idan muka kula da daidai nan wajen inda na kewaye ɗin nan, ga nan wannan nasu da suka bayar, sun ce abu guda uku ne kawai za su karɓa. Na farko ID card, na biyu driving license, na uku passport. Idan muka ɗau ID card, na farko voters card ya shiga, na biyu national ID card ya shiga. Waɗannan guda biyun duka za su karɓa. To amma wadda guarantee masu kafi karɓa, gaskiya sun fi karɓan voters card, ba don komai ba. Voters card za ka ga akwai date of birth naka a jiki, saɓanin national ID card. To idan kana da voters card, kawai kai tsaye za ka iya kai amfani da shi, za su karɓa. Sannan kuma idan kana da driving license za su karɓa, idan kana da international passport za su karɓa. Mu ɗauka cewa za ka yi amfani da voters card ne, Sabida majorities ɗin mutane ma an fi samun su da voters card ɗin nan. Wannan na farko ɗin shine, wannan box na farko shine wajen da za ka sa fuska na wannan voters card ɗin ko kuma national ID card ɗin, wato inda sunanka yake da hotonka shine za ka sa a wannan waje. Kamar yadda kuke gani yanzu haka, gashi nan na shiga wannan na farkon kenan. Zan je na dubo national ID card nawa, na zo na sa. Yanzu haka sun ce mana fuskan. To yanzu haka gashi nan zan zo na sa daidan. Kun ga yanzu haka gashi nan na sa fuskan a nan kenan, fuskan ID card ɗin. Sai nan na ƙasa kuma za mu juya bayan ne. Shine kamar yadda na faɗa muku, wannan national ID card namu normal namu ba wannan ba ne, ba plastic one ba ne. Idan plastic one ne, bayan za ku ga akwai rubutu da dai wasu nambobi haka a bayan. To yanzu haka mu ɗauka cewa za mu yi amfani da shi wannan national ID card ɗin ne. Ko da mun shiga, za ku ga babu wa'yancan nambobin a bayan. To shi yasa kuka ga majorities ma ba su cika buƙatar mutum ya yi amfani da national ID card ba. To yanzu haka kun ga gashi nan, wannan bayan national ID card nawa ne. To amma idan kuka kula, ai babu, kun gani, bayan flat ne. To sai ka ga wannan shine matsalan da mutanen mu suke ta samu, sai ta complaining ba a karɓa, ba a karɓa, ba za su karɓa ba gaskiya. Kun ga yanzu haka gashi nan bayan flat ne, babu komai. To shine matsalan da ake samu. Amma gaban ga hoto, ga suna, still shi ma kuma babu date of birth. To shawari a nan ya zama kana da voters card gaskiya. Idan kana da voters card ɗin nan, ba tare da wata matsala ba, sharp sharp za ka ga sun karɓa. Sai nan na uku, kamar yadda kuka ga gashi nan na ɗan kewaye mana wajen nan. Nan shi ma ga nan yadda suka ba da dokokin da za su yi amfani da shi. Suka ce, "Please provide photo with your identity document, including portrait and handwriting note paper marked with your signature, dynamic code and today date." Abin da nan yake bayani shine, na farko ya kasance a ka samu fefa ne da bairo. Idan ka samu fefa da bairo, wajen signature nan za ka iya ka rubuta sunanka. Idan sunan naka ba wani mai tsayi ba ne, kawai ka rubuta sunanka. Idan ka rubuta sunanka a step na farko, daga ƙasa kuma daidai nan kamar yadda kuke gani, za su baka dynamic code ne. Dynamic code naka za ka gan shi a nan kamar daidai kamar yadda na kewaye ɗin nan. Za ka ga dynamic code naka a wannan wajen, sai ka sa a ƙasan sunanka ko kuma a ƙasan wannan signature naka. Ka rubuta dynamic code ɗin nan manya-manya yadda ya kamata, za su gan shi dara-dara. Sannan kuma bayan ka yi wannan, kun ga daga nan ma still ga nan sun sa mana date na wannan ranan. To kai ma za ka sa date na wannan ranan. Kun ga yau muna 13 ga watan tara shekara ta 2021. To za ka sa date ɗin a ƙasan shi. Idan ka sa date ɗin a ƙasan shi, to shikenan, kaga ka riga ka gama. Na farko suna ko signature, na biyu ka sa dynamic code a ƙasan shi, sannan kuma na uku ka sa date na wannan ranan. Idan ka sa date na wannan ranan a jikin wannan fefan, to shikenan, sai ka yanke shi ɗan daidai yadda ya kamata. Idan ka yanke shi, to shikenan, abin da za ka yi, kamar yadda kuke ganin wannan hoton, ɗaya hannunka za ka riƙe wancan voters card ɗin naka ko international passport ɗin, za ka riƙe shi da hannu ɗaya. Ɗaya hannun kuma za ka riƙe wannan handwriting note ɗin da ka yi. Shikenan, sai ka samu waya mai kyamara, sai a ɗauke ka da su a maka half body. Idan aka maka half body da su kawai, shikenan, sai ka zo ka taɓa daidai nan wajen kamar yadda kuke gani, gashi nan na kewaye ɗin. Ai kun ga in kun kula ma sun ba mu samfur a wajen. Kawai sai mu taɓa kanshi kamar haka. Idan muka taɓa kanshi kamar haka, kawai sai ka je ka nemo wancan hoton da kai, wancan hoton da aka ma da documents naka da wancan handwriting ɗin. To ni yanzu haka nawa hoton yana nesa gaskiya. Nawa hoton yana ƙasa. Kawai saboda misali ne, bari mu ɗau kowane hoto mu sa kawai. Yanzu haka a ce ga nan na sa wannan hoton kamar yadda kuke gani, a ce wannan shine a zaman wancan hoton da ka yi.
Normally da kun ga gashi nan na ba ku samfur ɗin wannan hoton ne. To yadda idan ka riga ka ɗauka, za ka sa shi a wannan wajen da na sa wannan hoton nawa. Dalilin da na sa, idan ban sa wannan hoton ba, ba za su ba mu daman mu yi submitting ba ne. Da buƙata na kawai ku gane shi ne. To bayan ka riga ka gama wannan, daga kasa ga nan wajen submit ɗin nan kamar haka, kawai sai ka taɓa submit. To shikenan, idan ka taɓa submit, za ka ga zai nuno maka da nan sun ce "Your applications is under review, please wait patiently. In normal take 1 to 3 days for KuCoin verifying KYC informations." Kawai abin da suka ce a daidai nan wajen shine documents naka da ka tura, applications ɗin ya riga ya tafi, za su duba shi insha Allahu. Daga nan zuwa kwana 3 KuCoin za ta yi verifying na account naka. Matukar idan ka bi waɗannan ƙa'idodi, za ka yi verifying ba tare da fuskantar wata matsala ba. To yan uwa, anan muka kawo muku ƙarshen wannan darasi. Da fatan wannan darasin ya ƙayatar da ku. Idan darasin ya ƙayatar da ku, sai ku mana liking, sannan idan ba ku danna mana subscribe ba, ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa. Wadda yana da tambaya ko ƙarin bayani kuma, sai ya mana comment. Mun gode, ku kasance da Amas Online TV.